أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masu sauraron mu da masu kallon mu, barkanku da kasancewa a wannan lokaci mai albarka. Kamar yadda muka tsaya a karatunmu da ya gaba dangane da abin maganar mu, wato Muawiya bin Abi Sufyan. Ci gaba da karatunmu da ya gabata, za mu ɗaura daga karatunmu da suka gabata a baya. Sannan kamar kullum da kuma ko da yaushe, baƙonmu a wannan muhalli, dan uwa Malam Abdullah Tahir. Malam, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci.
Alaikum assalam.
Malam, dangane da karatuttukan da suka wuce a baya na zantuttuka akan Muawiya, yau muna da wasu wato tambayoyi, majmu'a na tambayoyi wanda suka shafi rayuwar Muawiya da kuma ta'amulinsa da hadisan manzon Allah ko kuma ta'amulinsa da sunnar ma'aiki. Wanda ke tambaya ta farko da za mu fara tsarhata ga malam shine, shin ma ya malam zai bayyana mana aiki ko kuma wasu wurare da Muawiya ya aikata wasu aiki saɓanin hadisai ko kuma sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi? Wato tambayar ta ƙara fitowa fili.
Na'am.
Ga sunnar manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi, ya zanto Muawiya ya yi aiki saɓanin wannan sunna din da ilimi akan kuma cewa wannan aikin ya saba da sunnar ma'aiki. Shin akwai wasu wurare da haka ya faru a cikin littattafan tarihin addinin musulunci?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil faraja. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Wannan tambaya a taƙaice tambaya ce da ta shafi shi ta'amulin Muawiya da shari'a na musulunci kai tsaye. Tunda yanzu an ce ta'amulin manzan wani mutum da sunna, kaga sunna wani juz'i ne na shari'a. Tunda dama Allah Maɗaukakin Sarki da ya aiko manzansa, ya aiko shi ne da Alƙur'ani, shi kuma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi shi zai fitar mana da umarni da hani da abubuwan da aka yi bayanin su a cikin Alƙur'ani fi waqi'il khariji, bi ma'ana a jikin manzan Allah za mu gani. Shi yasa za mu ga akwai ruwaya da ya zo a sunna wanda an tambayi na Aisha cewa ya za ta yi kwatanta ɗabi'a na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ta ce Alƙur'ani. Kenan muka dubi wannan za mu ga cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana jassada Alƙur'ani ne mai girma. Duk wanda yake so ya ga Alƙur'ani to ya kalli rayuwa da kuma mu'amala ta manzo sallallahu alaihi wa alihi. To amma ta wani ɓangaren za mu iya dubawa mu ga cewa akwai waɗanda suke mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ko mu ce suke mu'amala da shari'a, mu'amala ta karan tsaye. Za mu iya cewa mu'amala ta karan tsaye, saboda duk wanda ya zama na cewa ya san ga abun da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce, sai ya zama na cewa shi kuma ya zo da wani abun daban, kaga wannan mu'amala ce ta karan tsaye wa shari'a kai tsaye, zai zama da Allah yake yi. To kamar yadda za mu ga cewa akwai hadisi wadda yake shahararre wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya riga ya bayyana a wannan shari'a, shine in ya zama na cewa mutum ya yi aure sai ya haifi ɗa, to yanzu wannan ɗan za a ce wane ɗan wane, a jingina shi zuwa gare shi. Kamar yanzu da ake cewa Muawiya bin Abi Sufyan, ana jingina shi zuwa ga Abu Sufyan ne wannan.
Saboda shi ya yi hanyar aure kenan.
To zai wannan tabbatacce ne a shari'ar musulunci. Amma duk lokacin da ya zama na cewa an samu ɗa ba ta hanyar aure ba, to haramun ne da nassin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ka jingina ka ce ɗan wane, bai halatta ba. To amma wannan hadisi ne shahararre. To amma abun mamaki shine za mu ga cewa wannan mutumi ya zo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi kama karya akan wannan magana ɗin, ya saba ta kai tsaye, duk da cewa kowa ya sani wannan ko a hankalce za ka ga cewa ana jingina ɗa ne idan ya zama da cewa aure aka yi aka haife shi, saboda ko wanda ya aikata ɗin ba zai so a jingina masa ba, tunda ya san cewa ba aure ya yi ba. To za mu ga hadisin yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kasance yana cewa ne alwaladu lil firash walil ahirul hajar. Shi ɗa ana jingina shi ne zuwa ga mahaifinsa na wurin kwanciya, mijin mahaifiyarsa. Amma in ya zama na cewa ta hanyar zina ne, to shi yanzu hukuncin mazinaci shine a jefe shi, in ya zama muhsini kenan mai aure. To sai ya zama na cewa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, lokacin da shi wannan mutumin ya samu dama, madafan iko suke hannunsa, sai ya zama yana yi wa shari'a karantse, Cikin muhallin da ya zama yana yi wa shari'a kama karya shine muhallin wadda ya ɗauko shi ya jingina wani zuwa ga mahaifinsa, ya jingina shi zuwa ga Abu Sufyan. Ziyad, sunan bawan Allah ana ce masa Ziyad. Ya ɗauki Ziyad, wadda a tarihi shahararre ne, Ziyad bin Sumayya, ana jingina shi zuwa ga mahaifiyarsa. To amma sai ya ɗauki Ziyad, sai ya ce yanzu Ziyad ne bin Abu Sufyan, Ziyad ɗan Abu Sufyan. Alhali kuma ba a san cewa bai tabbata ba a tarihi, ko kuma mu ce babu aure tsakanin Abu Sufyan da ita Sumayya. Mijinta daban ya yi wafati, bayan kuma ya girma ya ga cewa wannan zai amfane shi a tafiyar da mulkinsa, sai ya yi ƙoƙari ya ce to yanzu bari ya dawo da shi ya zama ɗan babansa, sai ya zama babansu ɗaya. Ta yadda za mu ga cewa littattafai da yawa sun kawo wannan ƙaziyya ɗin. Ƙaziyya ce wata take ta shahara, ta yadda za mu ga mai Tarihul Khulafa ya yi ishara zuwa ga wannan waƙi'a ɗin, wannan haditha ɗin. Imamu Suyuti ya kawo shi a cikin shafinsa na 235, lokacin da yake kawo abubuwan da suka faru a shekara ta 43, wasu kuma suna cewa 44 bayan hijira. Sai ke cewa bayan ya kawo wasu abubuwan, sai ke cewa wa fiha fi hazihi sana istalhaqa Muawiya Ziyadan. A wannan shekaran ne Muawiya ya ɗauki Ziyad ya jingina shi zuwa ga babansa. Kaga kenan yanzu wannan ya jingina shi ne zuwa ga babansa, ba wai ɗan babansa ba ne. Sai yake cewa wahiya awwalu qadiyatin, wannan ita ce farkon qadiyya, wahiya awwalu qadiyatin ghayyira fiha, wadda aka canza. Me aka canza? Hukumun nabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda shi ya rubuta sallallahu alaihi wa alihi, fil islam, a cikin addinin musulunci. Yawwa, ita ce qadiyya ta farko da ya zama na cewa ga hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi kowa ya sani, amma wani ya fito ya ce kaza zai yi, ya kuma aikata, tunda madafun iko suna hannunsa. Sai yake cewa wa zakarahu Tha'alabi wa ghairi. Wannan qadiyya ce mashhuriya wadda Tha'alabi ya ambace ta, wasu daga cikin malamai ma sun ambaci wannan qadiyya din, kamar yadda za mu yi ishara zuwa ga malaman da suka faɗa da kuma littattafansu. To wannan za mu ga cewa saɓani ne da shari'a kai tsaye, tunda yanzu shari'a ya tabbatar cewa mutum in ya zama na cewa ya yi aure ya haifi ya da a jingina masa ɗan, amma sai ya zama na cewa shi kuma ba aure aka yi ba, kawai dai yanzu abun kunya ma shine yana jingina wa mahaifinsa zina ne. Ta yadda za mu ga wani mawaƙi yana cewa ala abligh Mu'awiyah ibn Harbin mughalghalatan min ar-rajul al-yamani ataghdabu an yuqala abuka afun wa tarda an yuqala abuka zani.
Wannan mawaƙi
Mawaƙi ne yake waƙa, yake cewa shin za ka yi fushi a cewa babanka kamemme ne? Tunda a lokacin ya kasance cewa duk wanda ya jingina shi Ziyad ga wani ba Abu Sufyan ba, hukuncinsa ba daɗi, da haka ba zai ji daɗi ba. Shi yasa ma malamai suke jingina shi na wancan lokacin, suke jingina Ziyad zuwa ga Abu Sufyan, saboda ba yadda suka iya, taƙiya ne da suka yi amfani da shi. Za mu ga cewa sun yi nuni zuwa ga cewa ya tabbata ɗa na makwanci ne, amma in ya zama na cewa ɗa ba na makwanci ba ne, to sai dai a jingina shi zuwa ga mamansa, ko kuma a jingina shi zuwa ga a ce abihi kawai, an wuce wurin. Yawwa, to amma idan ya zama na cewa ɗa ne wanda ya zama na cewa an same shi a aure, to wannan bamu da matsala. Wannan yana nuni zuwa ga cewa shi Mu'awiya, kamar yadda mawaƙin nan ya yi bayani, ya jingina wa mahaifinsa zina kai tsaye.
Wato abun muni ya jingina wa.
Abun muni ne. Yanzu in ka ce masa Ziyad ɗan wani ko ɗan ummihi ko ɗan Sumayya, sai ya hukunta ka, sai a samu matsala. Amma in ka ce Ziyad ɗan Abu Sufyan, to shi haka yake so.
Tare da cewa in ka ce dan wani ne, ka tsarkake mahaifinsa.
Ka tsarkake mahaifinsa, ka ce yanzu
dan mahaifinsa ne kuma yanzu ka munata
Aha, to amma shi hakan yake buƙata. Za mu ga cewa cikin littattafan da suka yi nuni zuwa ga wannan ƙadiyya ɗin, Ibn Kathir ya kawo shi a cikin Bidaya wa Nihaya, juz'i na 11, hadis shafi na 165. Ibn Kathir ya kawo, kuma kaga sanannen malami ne. Hakanan Shaukani ya kawo wannan hadisin a cikin littafinsa na Nailul Autar min Asrari Muntakal Akhbar, ya kawo wannan qadiya ɗin. Kaga shi ma dai sanannen malami ne, wadda Dar Ibn al-Jauzi Saudiya ita ta fitar da wannan littafi din a shekara ta 1427 akan hadisi na 20,000 Da 93.
Na'am.
Da haka in mutum ya duba waɗannan masadar ɗin, zai ga cewa sun ambaci wannan ƙadiyya cewa Mu'awiya ya ɗauki Ziyad ya jingina shi zuwa ga Abu Sufyan, alhalin kuma ba ɗansa ba ne, tunda wani ne ɗan Abu Sufyan ana ce masa, abokin shi Abu Sufyan ana ce masa Khammar. Shi ne yana cikin waɗanda suka yi shaida, ya ce Abu Sufyan ya gaya masa cewa shi ya yi abun da ya yi da mahaifiyansa ba tare da aure ba har aka samu Ziyad. To kaga kenan yanzu jingina shi Abu Sufyan, kamar yadda shi wancan ya faɗa, ya ba da labarin cewa shi yayi abun da ya yi da mahaifiyar wannan Ziyad aka haife shi. Shi yasa shi kuma Muawiya da ya samu dama sai ya ce to yanzu ya dawo da shi a matsayin ɗan babansa.
Ɗan uwansa kenan.
Ɗan uwansa ne. Kuma za mu ga Manawi shi ma ya kawo wannan kissa ɗin a cikin Faidul Qadir fi sharhi Jami' Saghir, ya kawo wannan ita kissa ɗin Ziyad, abunda Muawiya ya aikata.
Na'am. Shi ma
Darul Kutubul Ilmiya sun rubuta, Beirut kenan, ɗaba'a ta huɗu a shekara ta 1427. Zaka duba juz'in sa na shida, shafi na 490, ya yi bayani dalla-dalla akan wannan kissa Manawi. Haka nan Ibn al-Jauzi ya kawo shi a cikin littafinsa na Muntazim fi Tarikh al-Muluk wal Umam, ya kawo shi, shi ma Darul Kutubul Ilmiya su suka fitar, Beirut, ɗaba'a ta farko shekara ta 1412. Za ka duba juz'insa na biyu, safha ta 210, ya ba da bayani akan wannan qadiyya ɗin. Hakanan Ibn al-Athir shi ma ya kawo shi a cikin Kamil al-Kamil fi Tarikh, ya rawaito wannan kissa ɗin. Darul Kutub al-Arabi, Beirut sun fidda wannan ɗaba'a ta farko, ɗaba'a ta ɗaya. Duk masadar sun ambata, abu ne da yake sananne a wajen malaman musulunci, wadda aka fidda shi shekara ta 1417. Haka nan ya kawo shi juz'insa na huɗu, ai na uku, shafi na 39. To kaga kenan wannan qadiyya ce shahararriya wadda ga manzon Allah abun da ya ce sallallahu alaihi wa alihi, shi kuma Mu'awiya ga abun da ya zo ya aikata. Wadda ga sunna ga kuma nasa aikin. Duk da cewa ya sani, wani zai iya cewa to a lokacin ina sahabbai suke? Tunda zai yi ma'aqul a ce wani yana saba sunna a ce an yi shiru. La, ba su yi shiru ba, sun yi mu'arada. Akwai sahabban da suka yi mu'arada, suka yi inkarin wannan abu da Mu'awiya ya aikata. To amma dai ka san madafun iko suna hannunsa, ya aikata abun da ya aikata har ya zama qadiyar ta zama mashhuriya. Ba yadda aka yi, waɗanda suke lokacin suna ce masa Ziyad bin Abu Sufyan, ba yadda suka iya ƙahran.
Suna kiran shi
Yauwa, daga baya kuma sun dawo sun bayyana cewa Ziyad fa ba dan Abu Sufyan bane, dan wani ne. Dan haka sai dai a ce Ziyad bin Sumayya. Wannan shine abun da ya tabbata ta wannan ɓangare da ya shafi al'amarin istilhaq Ziyad da malamai suka yi nuni zuwa gare shi. Kaga wannan mukhalafa ce saraha.
Wannan wato wannan wuri da ya bayyana cewa Muawiya yana aiki a wannan wuri da sabanin sunnar manzon rahama, tare da cewa ya san hukuncin wannan gurin, ga abin da annabi ya ce, shi kuma ga abin da yake cewa sabo. To shin wannan guri da yawa ne suka zo koko a iyakan nan gurin ne Muawiya ya aiki da abu wanda yake sabanin sunna kenan? Wanda ma zai iya yiwa wani ya tambaya haka.
Okay, to insha Allah, a gaskiya dai abun da ya faru cikin al'amura da suka shafi Muawiya al'amura ne na ban mamaki, ko kuma mu ce al'amura ne na ban takaici, a ce wani daga cikin musulmi yana aikata irin wannan abubuwa da shi Muawiya yake aikatawa. Amma kafin mu tafi kai tsaye, duk da cewa shi mai sauraro ya riga ya san menene hukunci shan giya a shari'ar musulunci, sananne ne, amma dai za mu yi ishara zuwa ga waɗannan abubuwa. Ya kuma shi mai sauraro ya riga ya san cewa menene hukuncin mai sai da giya a musulunci, shin ya halatta mutum ya sai da giya ko bai halatta ba? Wannan ƙadiyar mu ta farko kenan da ƙadiyya da za mu tattauna a kanta shine menene hukuncin shan giya ko sai da giya a shari'a. Duk da yanzu shan giya mun san cewa haramun ne, ya tabbata a cikin ayoyin Alkur'ani. To amma za mu tafi mu ga shi sai da giya, mu'amala da ita, saye da siyarwa, menene hukuncinsa a shari'an musulunci? Za mu ga cewa muka taho cikin Sahihu Muslim, muka zo cikin babin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya haramta sai da giya da sai da gumaka da kuma ta'amuli da mushe wadda yake, ko kuma ta'amuli da alade. Wannan za mu ga babi ne a Muslim mai zaman kansa wadda yake namba ta 13.
Namban hadisi.
Namban babi namba ne ta 13. Wannan hadisi ya fara ne Inda ya iso har zuwa ga hadisi na 1581 a cikin Muslim, hadisi na 1581, inda wannan hadisi ne ya fara an Ata har ya zo zuwa ga kan Ata da isnadinsa, an Ata bin Abi Rabah an Jabir bin Abdullah, wanda sananne ne cikin sahabbai, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi yaqul. Shi Jabir ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa a wani lokaci, amil fatih, shekaran da aka yi fathu Makka, yana cewa huwa bi Makka, shi manzon Allah yana a Makka, sai yake cewa inna Allah wa rasulahu, ka sani cewa shi Allah da manzansa, harrama bai al-khamri wal maitati wal khinzir wal asnam. Zamu ga cewa manzon Allah hadisi ne ya haramta sai da giya da sai da gumaka da kuma sai da alade ko mushi. Duk waɗannan haramun ne a shari'a, ta yadda hadisi na da tsawo, amma nan shi ne muhallin shahidinmu. To yanzu za mu ga cewa hukuncin sai da giya sananne ne, hukuncin sai da gumaka shi ma sananne ne. Amma yanzu tunda za mu yi magana ne akan giya, sai mu duba mu ga menene hukuncin giya. Mun ga haramun ne. Hakanan bayan Muslim, Bukhari ya kawo shi a littafinsa, hadisi na 2236, nafsin hadisi. Abin da ke Muslim ya kawo shi ya kawo. Kaga wannan hadisi ne ingantacce. Sahihai guda biyu sun kawo wannan hadisi kuma sun inganta shi. Sai yake cewa kuma hadisin shi ma an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, shi da babansa, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi yaqul amul fatih wa huwa bi Makka: inna Allah wa rasulahu harrama bai'il khamri wal maitati wal khinziri wal asnam. Zamu ga cewa manzon Allah ya haramta sai da giya da sai da gumaka da sai da alade da sauransu, cikin abun da ruwayoyin suka tabbatar mana. Yanzu abun da ke gabanmu shine mu je mu ga cewa to shi yanzu tunda wannan hani ne tabbatacce, kuma ba zai yi ya zama na cewa kamar yadda Mu'awiya ake cewa ake ba da labarin shi yana cikin masu rubuta wahayi. Kaga kenan kowane lokaci yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Duk da mun ga cewa a baya abun akwai rawa, tunda har an aika ana kiransa ya ce aje a ce yana cin abinci. To amma dai almuhim an jingina masa cewa ko yawancin lokuta suna tare da manzon Allah tunda yana cikin masu rubuta wahayi. To ba zai yi a ce bai san wannan hadisin cewa sai da giya haramun ba ne. To yanzu mu taho mu zo mu ga wani irin mu'amala Mu'awiya yake yi, ko wani irin mu'amala Mu'awiya ya yi da abun da ya shafi giya bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Duk da kaga shi shan giya wannan haramun ne, bai da bukatan sai an ce a littafi kaza ko a littafi kaza. Duk wani wanda yake musulmi ya san cewa haramun ne. To amma mu zo mu ga abun da malamai suka kawo akan shi abun da ya shafi al'amarin Muawiya, yawwa, ta'amuli da giya. Yanzu da wani za a ce masa Muawiya mashayin giya ne, ce subhanallah, Za ka zagi sahabi kamar yadda suke cewa ana zagin sahabbai.
Sahabi ne.
Ba zagin sahabbai za a yi ba, ba kuma zagin sahabbai ake yi ba. Almuhim shine mu zo mu gani mu karanta, ana fidda sahabbai, ana bayyana ɗaukaka da girma na sahabbai, amma kuma hakan ba zai sa a sa wani daga cikin wadda bai cancanta ya zama sahabi bai cikin sahabi, sai dai in sahabi da ta'arifin cewa wadda ya ga manzon Allah, tabbas wannan sahabi ne. Imam Ahmad bin Hanbal ya kawo wannan a cikin Musnad ɗinsa, a cikin juzu'insa na 38, juzu'i na 38, shafi na 25, a hadisi na 22,941 ya kawo wata hadisi wadda wannan hadisin ya fara daga cewa haddasana Zaid bin al-Habbab, haddathani Hussein, haddasani Abdullah bin Buraida قال دخلت أنا, شي عبد الله بن بريدة yake faɗa, دخلت أنا وأبي على معاوية, ni da babana mun shiga mun je zuwa wurin shi Muawiya. Na'am, sai yake cewa bayan sun shiga, sai yake cewa fa ajlasna, sai ya zaunar da su alal firash, akan shimfiɗi. Thumma utina bi ta'am fa akalna, sai aka kawo mana abinci muka ci. Thumma utina bi sharab, sannan sai aka kawo mana abun sha. Fa shariba Muawiya, sai Muawiya ya fara sha, ya fara shan shi wannan abun sha din. A gaba zai bayyana wani abun sha ne wannan. Thumma nawala abi, sannan sai babana ya sha. Babansa, tun da dama tare suka je, bayan Muawiya ya sha sai babansa ya sha.
Sai yake ce masa to sun maƙala, sai babansa yake gaya wa Mu'awiya cewa ma sharibtuhu منذ harramahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi.
Ya tabbata dai.
Aha, ban sha wannan abun ba, wannan abun sha ɗin, tun da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya haramta.
Abun tambaya, wannan dai ba ruwa ba ne.
Ba ruwa ba ne, ba kuma asir ba ne, ba kuma asir kamar yadda suke faɗa a Larabci, ba asir ba ne wadda ake matse 'ya'yan marmari a fito da shi. Kaga yanzu wannan manzon Allah ya haramta wani abun ne daban. Sai yake cewa bai sha ba har tun lokacin da manzon Allah ya haramta shi. Sai ya zama da cewa daga baya sai ya ci gaba da cewa shi Muawiya, sun maƙala Muawiya kuntu ajmalu shabab Quraish. Wannan dai ba shine muhallin shahidin mu ba, amma yanzu za mu fahimci cewa manzon Allah ya riga ya haramta wannan abun shan.
Suke shakka duk da ba a bayyana
Ba a bayyana menene ba. To amma menene manzon Allah ya haramta sha wadda har za a iya kawo shi a sha?
Abubuwan sha mai za
To wannan a fili yake, wannan abun da aka haramta sha shine giya, tunda manzon Allah bai hana shan ruwa ba, bai hana shan asir ba. To amma zai bayyana cewa a nan gaba in muka zo magana akan abun da ya shafi kasuwancin da yake yi, za mu bayyana cewa menene shi wannan abun da aka hana sha din, wadda malaman hadisi sun tabbatar da cewa wannan abun fa giya ne. Da haka shi yasa masu kai ta iya ƙoƙarin su domin su ba wa Muawiya mafita. Wannan muhalli na farko kenan da ya zama na cewa Muawiya ya kasance yana shan giya. Wannan za mu ga hadisi ne sahihi wadda mai Haithami ya inganta wannan hadisin fi Majma'iz Zawa'id. Ya kawo, ya ce wannan hadisi ne ingantacce akan rijal ne rijal, mazajen da suka rawaici wannan hadisin mazaje ne ingantattu. Kaga kenan yanzu wannan hadisi ne da ya kawo shi a cikin Majma'uz Zawa'id wa Manba'ul Fawaid, wadda ya kawo shi ne a juz'i na 5, shafin sana 54, wadda aka a hadisi na 822 ya kawo wannan, ya ce wannan hadisi ingantacce ne. Kaga kenan yanzu wannan tabbatacce ne cewa Muawiya yana aikata abun da manzon Allah ya haramta. Alal aqal zai zama na cewa in mutum baya karatu, bai karanta sharhin da malamai suka yi wa wannan hadisin ba, ya ce to ai ba a ce giya ba ana.
Kawai an ce tun da annabi ya haramta.
Yawwa, to amma tsaya, abinda muke buƙata shine annabi ya haramta ko bai haramta ba? To gashi nan kuma ya aikata, kuma ya kaga wannan kenan karo ne ko kuma karan tsaye ne ko kama karya ne ga sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan abun da ya shafi magana akan shi shan giya kenan da ya tabbata a wurin malamai.
Na'am, to insha Allah. To dangane da kaman wannan shan giya din da Muawiya ya zanto yana ta'amuli da shi kenan. Ya zanto ya tabbata annabi ya haramta shan giya, shi kuma gashi ta'amuli da ita, yana sha.
Amma shi yana aikatawa.
Insha Allah ta'ala, kafin malam ya shiga mana zuwa ga mawkifi na gaba, yanzu bara mu tafi hutun minti 2. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.
لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To yan uwa, barkamu da dawowa a cikin ɗan ƙaramin hutu mu na wannan lokaci da muka tafi na 'yan mintuna guda 2 da suka gabata. Kamar yadda muka tsayar da malam yayin da yake mana istidlali akan al'amarin ta'amulin Muawiya da giya. Insha Allah ta'ala za mu ba malam dama ya ci gaba da kawo mana wa'annan karatuttuka masu albarka. Malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. A karatun da ya gabata mun yi magana ne akan wurin da ya tabbata cewa Muawiya yana shan giya.
Na'am, bayan haramta.
Bayan manzon Allah ya haramta ta, Ƙur'ani ya haramta. To yanzu kuma za mu tafi mu ga cewa shin ya tsaya ya wadatu a haka ko kuma ya ci gaba ya wuce wannan marhala ɗin. Za mu ga cewa bayan maganar shan giya ya zama shi mai sai da giya ne ma.
Bayan sha.
Yawwa, akwai waɗanda ya kawwana, waɗanda waɗannan mutane su ne za su saro giya su zo suna sayarwa, amma nasa ne.
Manajojinsa kenan.
Manajoji ne na giya. Aha.
To za mu ga cewa wannan duk da dai abu ne ba mu so mu kawo shi ba, musamman cewa a kan bidiyo da za a yada a duniya. To amma bahasi ne na ilimi, amma duba zuwa ga cewa waɗannan falololi da ake jingina wa wannan mutumi, saɓanin kuma cewa a hakika abun da ke a waƙi'insa ba haka ba ne, zai zama na cewa sashi a cikin sahabban manzon Allah na gargaru kaman cutar da sahabbai ne da kuma cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ta yadda za mu ga cewa wannan shi kasuwancin da yake yi da giya ya zo a cikin Siyar A'lamin Nubala na babban malami na sunna, a cikin juzu'insa na 2, shafi na 10, ya kawo wannan ruwaya ɗin. Ta yadda ya kawo daga ya gangaro da isnadinsa, yake cewa an Ismail bin Ubaid bin Rafa'a an abihi, ya daga babansa kenan, anna Ubadata bin Samit, Ubadata bin Samit sananne ne a cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wa alihi, marrat alaihi Qatar. Qatar, abinda suke cewa Qatar a wancan lokacin shine, kasan da yake yanzu muna da jirgin ƙasa, to amma abinda suke cewa Qatar a wancan lokacin shine raƙumma ne za a samu a ɗaura ɗaya da ɗaya, bayan an sa musu kaya sai zama ɗaya na bin ɗaya, ɗaya na bin ɗaya, an sa musu igiya, kamar yadda daga nan ne ma aka samu shi jirgin ƙasa. Da haka ta wuce shi wannan bawan Allah mai rawaito hadisin, sai yake cewa bayan ta wuce shi sai yake cewa huwa bi Sham, lokacin yana Sham inda Muawiya yake mulki kenan, Ubadata bin Samit yana Sham. Sai yake cewa tahmilul khamr, tana ɗauke da giya ita wannan Qatar ɗin. Sai yake cewa faqala, sai ya ce a hadha ma hadha, menene wannan? Yana tambaya, dole ne ya san mene. A zaitun, shin mai ne?
Ya ɗauka mai.
Ya tambaya yake yi, shin wannan mai ne? Sai yake cewa kila, sai aka ce masa la, ba mai bane, bal khamrun yuba' li fulan. Sai ya ce ai giya ne ake sayarwa wane. To yanzu anan muna da ihtimalat guda biyu, in ma ya zama na cewa ana sayar masa shine shine yake saya kenan, sun zo ne su sayar masa, kaga sai zama wancan muhallin ya tabbata kenan.
yake siya,
Ko kuma ya zama na cewa a'a, an saro ne ana sayar masa a kasuwa, kamar yadda hakan zai tabbata.
Wato ko ya zama mai siya ko ya zama mai siyarwa.
Dole ne wannan ɗaya zai tabbata tunda wa shi ake sayarwa, amma ya zama ya ɗauki wasu mutane suna sayar masa da giya, ko kuma shi ne yake sayan giyan yana kawo mutane suna sha, yana kuma sha.
Kar mu katsa malam, wato a wannan jumla ɗin da shi ke ƙoƙari ya kawo.
Na'am.
Sai dai bamu fahimta ba wane ne mai siyarwa kuma wane ne wanda ake siyarwa, kamar sun ɓoɓɓoye haka.
Yawwa, sun ɓoɓɓoye, amma zai bayyana a nan gaba kaɗan. Sai yake cewa fa akhadha shafratun, sai ya ɗauki ƙarfe haka mai kaifi ko mai tsini, minasu, daga kasuwa, fa qama ilaiha, sai ya tafi zuwa ga shi wannan Qatar ɗin inda waɗanda raƙuman da suke ɗauke da giyan. Sai yake cewa fa lam yadhar fiha rawiyatun illa baqaraha, bai bar ɗaya daga cikin waɗannan jakukkuna ko da suke ɗauke da giyan ba sai da ya faffarka ya kekketa su. To daga nan bayan ya yi wannan aikin sai yake cewa wa Abu Huraira idhak bi Sham. To Abu Huraira yana lokacin yana Sham. Sai yake cewa fa arsala fulan, wannan fulan din wane ne ba mu san shi ba, zai bayyana a nan gaba kaɗan insha Allah ta'ala. Fa arsala fulan ila Abu Huraira, ila Abi Huraira, sai fulan, shi fulan ɗin nan da ba mu san wane ne ba, ya aika wa Abi Huraira. Fa qala, sai ya ce ala tamsik anna akhaka, shin ba za ka riƙe mana dan uwanka ba? Tunda Abu Huraira dan uwa ne na Samit. Sai ke cewa ya Ubada, shi yana magana da Ubada kenan, a riƙe musu Ubada kai. Sai yake cewa amma bil ghadawat, da rana, sai yake cewa fa yaghdu ila suq yufsid ala ahli dhimmati mutajaratihim. Da rana aikinsa shine ya tafi kasuwa yana lalatawa ahli zimma, su ne waɗanda ba musulmi ba ne amma ana mu'amala da su ta zaman lafiya, suna ba da jizya. Zai zo yana zuwa kasuwa yana lalata musu kasuwancinsu kenan. Kaga yanzu abinda za mu fahimta a nan shine duk wanda yake so ya lalata wa kasuwancin wani a daular Muawiya shine ya zamana cewa ya je ya taba masu sai da giya ko kuma ya je ya hana sai da giya. A kansa ne ya yi wannan aikin. Shi Ubada bin Samit ya je ya bata giyan da ake sayarwa, tunda ta yaya za a iya zamana cewa a daula ta musulmi an zo ana sai da giya? Sai je ya kaman amru bil ma'ruf ne da nahyi anil munkar shi a ganin Ubada bin Samit, amma shi a wurin Muawiya wannan lalata barna ne a wurinsa. Sai yake cewa amma bil ashi, da daddare kuma aikinsa shine fa yaq'udu fil masjid, sai ya zauna a masallaci, laysa lahu amalun, Bai da wani aiki illa shatmi aradina, sai zagi zuwa gare mu, wa aibina, da kuma faɗan aibobinmu.
Wannan shine aikin
Aikin wannan sahabin, duk da sahabi ne wallahi sahabi ne wanda yake Duk wanda ya karanta tarihi zai san wannan sahabi ne wanda yake mustaqim.
Jali wanda yake an san shi sananne. Ya cancanci.
Aiki da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya tafi ya bari shi ya dora, saboda mutum ne da ya tsayu ƙyam wurin aiki da aikata sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, yana umarni da kyakkyawa, yana hani da mummuna. Sai ya ci gaba da cewa ƙala, sai shi ya ce fa'atahu Abu Huraira, sai Abu Huraira ya zo wurin shi Ubadata bin Samit.
Wajen wannan uwan nasa.
Faƙala, sai yake ce masa: ya Ubada, malaka wali Muawiya? Allahu akbar. Fulani ya fito.
Sunan fulani ya bayyana.
Aha, fulani ya fito.
Muawiya ne.
Me alakanka da Muawiya? Kaga yanzu fulan ne ya aiko. Wane ne fulan din? Gashi nan ya bayyana cewa Muawiya ne. Menene alakanka da Muawiya? Sai yake cewa zarhu wa ma humil, ka bashi zunubin da ya ɗauka duk a kansa, duk abin da ya ɗauka na zunubi ai a kansa ne.
Ya bayyana da wancan sai da giyan.
Sai da giya.
Kayan raƙuman giya da aka yi duk Muawiya ne ke.
Muawiya ne yake yi, gashi nan ya bayyana a fili. Kasan da yake lokacin mulkin Banu Umayya, duk wanda ya zama na cewa ya fito ya ba da wata ruwaya ko ya yi wata magana wanda ya zama an fahimci cewa ga wanda yake nufi, jininsa za su halatta, za su iya kashe shi. Da haka dole ya ta cewa fulan, amma sai ya manta lokacin sai ya ambaci Muawiya.
A nan gurin sai ya ambaci
Sai kuma ya ci gaba da cewa faƙala, shi Ubadatu bin Samit yake gaya wa Abu Huraira, yake cewa lam takun ma'ana idh bay'ana, shin baka kasance tare da yana gaya wa Abu Huraira, shin baka kasance tare da mu ba lokacin da muka yi masa mubaya shi Muawiya, ala sam'i wa ta'a, akan za mu ji daga gare shi, za mu yi masa biyayya, wal amru bil ma'rufi, cewa za mu yi umarni da kyakkyawa, zai yi umarni shi ma da kyakkyawa, wan nahyi anil munkar, kuma za mu yi hani da mummuna, zai yi hani da mummuna. Sai yake cewa wa Allah ya akhuduna fillahi lawmata la'im, ya zama na cewa akan al'amari na addini, akan al'amari na ubangiji, ba sa tsoron zargin mai zargi. Sai yake cewa fasakata Abu Huraira, sai Abu Huraira ya shiru.
Ya yarda da dalilin.
Wannan zaunanne ne a musulunci. Duk wanda zai zama na cewa za a yi masa mubaya, za a yi masa mubaya'a ne a wurin su akan wannan sharuɗa. Dole ne zama yana umarni da kyakkyawa, yana hani da mummuna, inda daula ce ta Islama, ba daula ce ta shaitan ba. In daula ce ta shaidanci kuma wannan kaga sai mu tambaye su su menene sharuɗan su. Amma a musulunci wannan shine sharuɗa. Fasakata Abu Hurairah, sai Abu Hurairah ya shiru saboda bai da magana. Faqala, sai kuma yake cewa aha, wa kataba fulan, sai ya zama fulan ya rubuta ila Muawiya, ya yi rubutu zuwa ga Muawiya, ya rubuta wasiƙa zuwa ga Muawiya: inna Ubadata qad afsada alayya Sham. Shi fulan ya rubuta wa Uthman cewa fulan fa ai
Yanzu ya ƙara komawa ya ɓoye sunan Muawiya.
Ya ɓoye saboda ai ba zai yi ya bai so ya bayyana. Allah ne da ya matse shi ya zama gaskiya ya fito, sunan ya fito. Sai kuma yake cewa yanzu ya fulan ya rubuta wasiƙa zuwa ga Muawiya. To yanzu wane ne fulan ɗin? In muka duba cikin Tarikh Dimashq, wadda ya zama da cewa a juz'i na 27, za mu ga cewa a shafi na 198 ya kawo, ya yi bayanin cewa ya kawo ita wasiƙan da fulani ya rubuta wa Muawiya, fulani ya rubuta wa Uthman. Fulan ɗin nan kuma shine Muawiya, ta yadda za mu ga nassin hadisin yana cewa ne, nassin ita wasiƙan kenan, ya rubuta zuwa ga Usman, yake cewa shi Ubada ya lalata min Sham. Kenan yanzu kuma za mu iya fahimta a nan cewa duk wanda yake so ya lalata wa Muawiya mulkinsa, to ya zama ya amuru bil ma'rufi wa yanha anil munkar. In ya zama zaka aikata haka, to tabbas ka lalata wa Muawiya mulkinsa, ka lalata masa Sham.
Mulki ne dai kawai wanda yake yana umarni da mummuna, Hani da kyakkyawa.
yana hani. Ahsantum, ahsantum. To za mu ga cewa nassin ita wasiƙan cewa yake yi anna Ubadata bin Samit qad afsada alayya Sham wa ahlahu. Sai ya zama na cewa wa amma fa imma an yakuffa Ubadata wa imma an ukhli baini wa bainahu. Sai ya zama na cewa imma ya zama na cewa ya kame shi Ubada, ya daina waɗannan ayyuka da yake yi, ko kuma ya zama na cewa na raba shi daga na an kore shi daga, ya kore shi daga Sham. Sai ya zama na cewa ya rubuta wannan wasiƙa mai tsawo, ba ita bane muhallin maganan mu. Ya rubuta zuwa ga Muawiya, imma a tsaye da Ubada daga wannan aiki da yake yi na hani da kyakkyawa da umarni da na hani da mummuna da umarni da kyakkyawa.
Ko kuma ya zama da cewa an kore shi a gari.
A kore shi daga Sham.
To za mu ga wannan shine ɗabi'a ta shi wannan khalifa ko kuma sarki da ko kuma mai rubuta wahayi ko kuma babban sahabi ko sitirar sahaba kamar yadda suke ta jijjingina masa.
Wannan sahabi da yadda suke kiran shi da shi. Na'am.
Wannan abun da ya shafi sai da giyansa kenan.
Sai da giyansa kenan. To sannan dangane da abin da ya shafi kamar ta'amuli, a baya kun ambaci hadisi a cikin Bukhari da Muslim wanda yake nuni zuwa ga wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ya haramta siyar da giya da mushe da kuma har ma da abin da suke kiran shi da asnam, wato wa'innan jam'in na gumaka.
Na'am. Na'am. Alade. Gumaka.
To kenan Muawiya yana ɗaya daga cikin waɗanda suke ta'amulin sai da gumaka a lokacin khalifancinsa ko sarautarsa kenan.
Na'am, tabbas.
Kamar yadda ya kasance cikin wanda suke ta'amuli da giya, suka sha giya kuma suke sai da giya.
Na'am. Na'am. Muawiya ya kasance bai tsaya a shan giya ba, bai tsaya a sayar da giya ba.
Siyar da giya ba.
Abun nasa ya wuce har ma sai da gumaka yake yi. Kamar yadda inda za mu faɗa haka mu yi shiru, za a ce ma tsinuwa ko zagi zai biyo baya ko to amma za mu karanta mu ga malaman sunna sun kawo sun tabbatar cewa Muawiya ya kasance cikin waɗanda suke sai da gumaka.
Na'am, ko ƙarya. Gumaka bayan sai da giya.
Za mu ga wannan tarwiji ne na addinin da ba musulunci ba. Wannan shi yasa muke da buƙatan dole ne mu yi bincike akan wannan musulmi ne kuwa, ya yi imani ko dai kawai ya yi imani ne kamar yadda ya tabbata a baya cewa yana cikin waɗanda suka yi imani ba yadda suka iya.
Shakkan imanin Muawiya wajibi. Imani a zahiri. Na'am.
Za mu ga cewa Tabari ya kawo shi. Wane ne Tabari? Abu Ja'far bin Jarir bin Yazid.
Tabari.
Aha.
Mai tafsirin wannan kenan, tafsirinsa sananne Tabari.
Aha, tafsirin Tabari, ahsantum. A cikin littafin sa na Tahdhib al-Athar wa Tafsil Thabit an Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi min al-akhbar. Wannan a cikin littafi, wannan littafin nasa Musnad Ali bin Abi Talib ya kawo shi wannan hadisi da za mu yi magana a kansa, wadda matba'a ta Madani ita ta buga wannan a Ƙahira, a shafinsa na 241 zuwa 282, afwan, shafinsa na 241, hadisi na 382 ya kawo wannan hadisi da za mu karanta ɗin, wadda wannan hadisin ya kasance yana cewa ne, wadda shi Hafiz ya kawo shi kenan, Tabari, sai yake cewa haddathana Muhammad bin Bashar haddathana Abdurrahman qala haddathana Sufyan bin al-A'mash an al-A'mash. Wannan shine aka karbo daga gare shi, an Abi Wa'il qala, shi Abu Wa'il yana cewa kuntu ma'a Masruq bisilsila famarrat alaihi safinatun fiha asnam dhahab wa fidda.
Yake cewa na'am. Na'am.
Shi ya kasance yana wannan muhalli, sai ya zama na cewa wata jirgi ta ruwa ta wuce su, tana kuma ɗauke da gumaka, wadda wannan gumakan gumaka ne da aka yi su da zinari, wasu kuma gumaka ne da aka yi su da fidda, azurfa, gumakan zinari da gumakan azurfa.
Na'am. Ana siyarwa.
To shi wannan bawan Allah bai iya haƙuri ba, sai yake tambaya, sai yake cewa famarat alaihi safinatun fiha asnam dhahab wa fidda ba'atha biha Muawiya ila al-Hind tuba.
Na'am.
Wannan gumaka ɗin na zinari da na azurfa, Muawiya shi ya aika da wannan gumaka ɗin zuwa Hind, ƙasar Hind, a sayar masa.
Nan gurin an ambaci Muawiya ana siyarwa.
Sai yake cewa faƙala Masruq, sai shi Masruq ya ce lau a'lam annahum yaqtuluni, da na san cewa su waɗannan mutanen za su kashe ni. Sai yake cewa lagharaktuha, da na nitsar da wannan jirgin ruwa ɗin da take ɗauke da gumaka da Mu'awiya ya tura ta a kai ƙasar Hind a sayar.
Na'am. Ya nutsar da ita cikin ruwa kenan ta zamto ta ɓace.
A yanzu wannan ya tabbata cewa tijaransa bai tsaya a giya ba, yanzu tijaransa ta wuce har yana ya kai sai da gumaka.
A giya ba. Sai da abin da ake bauta ma wani Allah da shi kenan.
Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zo ya yaƙi da shi a da bayan wafatin manzon Allah, kuma yanzu Muawiya yake tarwijin abun, yake ƙara yaɗa shi. Sai yake cewa lakinnani akhshal fitna, sai dai ina tsoron fitina, saboda ya tabbata a cikin Alkur'ani mai girma Allah madaukakin sarki yana cewa rai kisa ya fi fitina.
Na'am. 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 Ayar fitina. Na'am, na'am.
Da haka fitina ta fi kisa, wal fitnatu ashaddu min al qatl.
Qatlul ulama. Na'am, min al-qatil.
Dan haka kenan yanzu shi abun da yasa bai yi wannan aikin ba shine yana tsoron fitina, amma ba dan haka ba, da dai ransa ne kadai zai rasa, ya zama na cewa ya nitsar da wannan jirgin ruwa, To da ya nitsar da ita, ya sadaukar da ransa ta hanyar amru bil ma'rufi da nahyi anil munkar fi qibali Muawiya, wanda yake amru bil munkar da kuma nahyi anil ma'ruf, ta yadda zai zama na cewa wanda zai zama zai ɗauki giya ya je ya sayar, ko ya ɗauki gumaka ya je ya kaga wannan amru bil nahyi bil munkar ne, saboda kasuwanci da dan samun abun duniya.
Na'am. Da ya nutsar da ita. Ya je ya siyar, ya je ya siyar saboda kasuwanci. Na'am. Na'am.
To za mu ga wannan cewa isnadi ne ingantacce ala sharɗi shaykhain, kamar yadda wane ne ya kawo wannan maganan? Musnad Imam Ahmad bin Hanbal ya kawo wannan hadisi, ya kuma inganta shi, ya ce sahihi ne ala sharɗi shaykhain, Bukhari da Muslim kenan.
Na'am. Ya kawo.
A juz'in sa na 42, shafinsa na 310, hadisi na 20,548, 20,548, ya kawo wannan hadisin kuma ya inganta shi, ya ce ingantacce ne akan sharaɗin Bukhari da Muslim.
Na'am. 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 Sharaɗi na Bukhari da Muslim. Na'am.
Da haka yanzu ba mai shakka akan cewa wannan hadisi ingantacce ne. Mu'awiya kuma ya kasance bai tsaya a shan giya ba, bai tsaya a sai da giya ba, bai kuma tsaya har ya kai yana sai da gumaka.
Bai tsaya wannan sai da ta Da kansu.
Da menene shirka, malam?
Na'am.
Shirka shine hada Allah da wani. To me ake yi da gumaka? Gumaka ana amfani da su ne, bautan su ake yi.
Bautansu ne a maimakon Allah ta'ala.
To kaga kenan wannan aha, har ya zama na cewa ana ɗaukan kuɗin baitul malin musulmi a sau a aikata gumaka, a gina gumaka, a ɗauka a kai wasu ƙasashe a sai da su.
Yana taimakawa wa masu bautar wannan abin a maimakon Allah ta'ala. Ana siyo abin da a kai musu siyar.
Ta yadda la'alla ina ga bai ma samu dama ba ne, tunda da ya samu dama kamar yadda ake sayar masa da giya a cikin Sham, to da ya zo kuma yana sayar da gumaka a cikin Sham ko kuma ya aika shi Madina.
Na'am. Da an sai da shi cikin Madina.
Wannan dai shine insha Allah ta'ala.
Na'am. Jazakumullahu khairan malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi da wannan bahasi da aka gabatar mai albarka. Sakamakon lokaci ya ƙure mana, balantana mu shiga zuwa ga wani abu daban. Insha Allah za mu yi ƙoƙarin dakatawa a nan. Masu kallon mu da masu sauraron mu, nan muka kawo ƙarshen wannan zama. Fatan Allah ta'ala ya haɗa mu a karatuttukan mu na gaba. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali baiti tayyibin tahirin.